Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun giwa kashi na 36 na marubuciya Aisha Abdullahi. A can Egypt kuwa, wani irin gudu suke shararawa a kan makeken titin da babu motoci da yawa, gudu suke tamkar za su tashi sama. Yanayin unguwanni da suke bi sam babu hayaniyar mutane, bare kuma a ce wani abu da zai janyo hankalin mutane wajen. A hankali Black Diamond ta saci kallon Boss a karo na barkatai wanda ya zuba wa waje ɗaya idanu tamkar babu wata halitta a kusa da shi, fuskarsa a ɗaure tamau. Matsawa kusa da shi ta yi tare da ɗaura kanta a kan damtsen hannun shi tana mai shaƙar daddaɗan ƙamshi. Babu walwala tare da shi ya ture kanta daga jikinsa cikin fushi ya ce, "Ki daina matsowa kusa da ni, kar ki sake taɓa ni." Raurau ta da idanunta tare da tsira masa idanu, siririn tsaki ya ja tare da kawar da kansa gefe. Sake ɗaura kanta ta kan kafaɗarsa ya sake ture ta, zamanta ta gyara tare da nare-nare da idanuwanta ta ce, "Sorry." A tsawace ya ce, "Ba na buƙatar sorry, ki fita a sabgata tunda baki da tausayi. Kin fi so ki ga rayuwata ta ƙuntata, shi kenan ki je ki duk abin da kika ga dama." Kuka ta fashe da shi tare da cewa, "Please, wani irin magana kake faɗa? Idan ka mutu da wa zan rayu?" Boss kuwa kawar da kai gefe yayi tamkar bai san da halittar ta a wajen ba, duk da yana jin zafin hawayenta, amma ya zama dole ya nuna mata kuskurenta. A haka suka ci gaba da tafiya ba tare da wani ya yi magana ba har suka isa wani hanya mai tsananin kyau da shuke-shuke masu ƙayatarwa da ɗaukar hankali. Ga wani sassanyen iska da ke ratsa wajen fakin suka yi daga can cikin bishiyoyin. A natse Boss ya ciro wayarsa tare da connecting kana ya ce, "Kuna ji na?" A tare suka amsa da "Yes boss." Kana ya kai ya jinjina tare da faɗin, "Ku zama cikin shiri." Daga haka ta katse kiran tare da ya katse kiran tare da kallon Black Diamond ya nuna mata alamar ta fita. A kuma daidai lokacin kunnensa ya dama na dama ya fara ƙaiƙayi kafin wani lokacin ya yi jajawur da shi. Cikin wani irin sauri ya juya gefen Black Diamond kafin ya ce wani abu ta buɗe murfin motar ta fita. Da wani irin azababben bugun zuciya ya dafa ƙirjinsa. Tabbas ya san cewa suna cikin hatsari tunda kunnensa na dama ya ƙaiƙayi. Wanda in dai mummunan abu zai faru da shi ko kuma rashin nasara aikin shi, to kunnensa yana ganewa. Cikin tashin hankali ya ce, "Ya salam." Black Diamond na fita kuwa da gudu ta nufi wajen jerin motocin da masu kyau suka nufo hanyar wanda akalla sun kai bakwai. Tana zuwa gaban motar farko ta yanke jiki ta faɗi yayin da surar jikinta ya bayyana, yalwataccen suman kanta ya rufe mata fuska. Daga ɗaya ɓangaren ganin wata ta nufo gabansu tana gudu ya sa suka taka mota da ƙarfin gaske. A hankali mutumin da ke hakimce a baya ya kalli direban tare da faɗin, "Me yake faruwa?" Cikin harshen Turanci direba ya ce, "Wata yarinya ce ta faɗa a gaban motar mu." Hannu ya sa zai buɗe, direba ya saurin cewa, "Please yallaɓai, kada ka fita, ka bari mu fita." Kai ya girgiza cikin tarin tausayi da jin ƙai ya ce, "No, ka san wani irin abu ne ya same ta? Baka sani ba." Bai jira cewarsa ba ya ɓalle murfin motar kana cikin sassarfa ya fito tare da zuwa gabanta. Ya tsuguna kuma daidai lokacin bus ya tada motarsa tare da nufo wajen, yana isa ya jefa musu tear gas, a take wajen ya turnuƙe da hayaƙi. Ganin haka ya sa Black Diamond da ke yashe kamar ta suma miƙewa cikin hanzari ta buɗe motar wannan mutumin da ya fito ta ɗauki wata 'yar jaka wadda shi suke hari. Bindiga ta ji. Bindiga ta ji a daidai wajen ta ɗauka cikin wata kakkausar murya ta ce, "Kana motsawa zan fasa ƙwaƙwalwar kanka." Idan muka koma ɓangaren Imran kuwa da Zombie. Imran ne yake gaya wa Zombie, "Ki je, na gaji da irin wannan mugayen ɗabi'un naki, ba zan lamunci rashin tarbiyya da jahilci a gidana ba." Ya yi da maganar tare da ingiza ta zuwa falon.
Suna shiga ya sake hankaɗa ta ta zube a kan gwiwoyinta, rintsa idanunta tai, hawaye masu zafin gaske suka zubo a kuncinta. Sake ingiza ta yi sai ga ta a main falo duk ƙafafu dab da ƙafafuwan Latifa. Cikin ɗaga sautin murya da hargowa tamkar ba dare ba ya kalli falon tare da cewa, ki kalli irin ruguza tarbiyya da salwantar mun da rayuwar 'ya'ya da kike ƙoƙarin yi, wallahi kin sane mana a rai, darajar ki ta zube. Ta ɗago idanunta da suka kumbura kana cikin galabaita da gajiyawa da rayuwar ta ce, har yanzu baka sanar da ni ainihin abin da ya faru ba, sai dai jifana da kake da mugayen kalamai. Kai tsaye ya watsa mata mugun kallo kana ya ce, kina koya wa 'ya'yana rawar banza da wasu mugayen ɗabi'u. Sannan a matsayinki na matar aure kin fita da ƙaramin mayafi har kina hira da wasu ƙattun banza saboda baki san darajar aure ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da take maimaitawa a ƙasar ranta. Shin ya aka yi wannan maganar ya isa gare shi bayan daga ita sai Latifa suka yi maganar? Shin wane irin ruguzawa 'ya'yansa tarbiyya ta yi? A hankali ta ɗago kanta jin yana cewa, a yau Rihana ta yi abin da ko mahaifiyarta Latifa ba ta taɓa aikata shi ba, kuma duka saboda ke ta yi. Kin cuce ni, kin wargaza min rayuwar 'ya'yana. Cikin sanyin murya da tarin rauni ta ce, don girman Allah ka yi haƙuri a bisa abin da na maka. Insha Allah zan kiyaye, ba zan sake aikata irin wannan abin ba, na yi kuskure. Cikin nuna ta da yatsa ya ce, rufe min baki munafukar banza, ai kin bani kunya. Wallahi ko da wasa kika sake gangancin aikata irin wannan abin sai na ɗauki mummunan mataki a kanki wanda ba zai miki daɗi ba. Hawayen idanunta ta sanya bayan hannunta ta goge tare da cewa, insha Allah makamancin haka ba zai sake faruwa ba, ka yi haƙuri. Kafaɗa ya ɗaga tare da juyawa ya wuce bedroom ɗinsa, kanta ta kifa a kan three-seater. Hawaye masu masifar zafi suka riƙa kwaranya daga idanunta. Latifa da ke tsaye ta nare-nare da ido tare da cewa, oh awwala kifi fatakari, sai kuma a fara shirye-shiryen komawa gidan mai dattin hula. Ta yi da maganar tana juya mazauni, kasa tashi ta yi a wajen har misalin ƙarfe 3 da ƙyar ta iya miƙewa ta shiga bedroom ɗinta. Kai tsaye toilet ta shiga ta ɗaura alwala. Kana ta fito sallaya ta shimfiɗa ta tada sallah. Bayan ta idar addu'o'i ta yi kafin ta kwanta a kan sallaya yayin da wani azababben zazzaɓi ya rufe ta. Cikin tsawa da hargowa Mamawo ta kalli Maryam da ke zaune hannunta riƙe da waya kana ta ce, watanin Maryam, don hancin ubanki ba za ki tashi ki tattare gidan nan ki wanke-wanke ba? Tun ɗazu ina magana kin yi min banza. Ba tare da ta ɗago ba ta ci gaba da latsa wayar ta tana murmushi. A hargitse ta fincike wayar tana wuce ta ce, watanin saboda kin maida ni mahaukaciya shine ina magana kina dariya. Ya mutse fuska Maryam ta yi tare da miƙewa kana ta riƙe ƙugu cike da rashin kunya ta ce, kin ga dan Allah Mamawo ki fita daga sabgata, maganar wanke-wanke, shara, tatan koko, suyan ƙarago, talla duk ni duk ki nemi wanda zai dinga miki amma ba ni ba. Na sha faɗa miki tunda kika yi sanadiyar salwantar da rayuwar wacce take miki, to fa sai dai ki yi da kanki domin wallahi kin daina morata a gidan nan. Haɓa ta riƙe tare da kallon tsakar gidan da ya kaca-kaca da shirgi kafin cike da takaici ta hura hanci tare da cewa, Maryam ne kike yi wa rashin kunya saboda baki da mutunci har ni zaki faɗa magana san ranki kina ƙoƙarin zagi na. Kafaɗa ta dage kana ta ce, ita dai gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata, na kuma lura gaskiyar ce ba kya so, in ba haka ba waye sanadiyar salwantar da rayuwar 'yar uwata? Wani mulmulallen ashar ta mulmulo ta kwaɗa mata ta ce, ni kaɗai na hakan? Watanin ina ci da saka hannun mahaifinki da kuma kawunki, ko kuma duk su baki ga nasu ba sai nawa da kika raina ina matsayin mahaifiyarki.
Amma ɗiban albarkar babu wanda baki yi min. Ta faɗa cikin fushi da hura hanci. Baki Maryam ta taɓe tare da faɗin, tabbas Hausawa sun yi gaskiya da suka ce gwano baya jin warin jikinsa. Maganar baki kaɗai kika salwantar da rayuwarta ba kuma wancan ruwanki, domin ke ce kika shirya komai har kika buɗe musu hanya. Hanci ta shaƙa tare da ci gaba da cewa, sannan kina cewa ke mahaifiyata ce, ai gwara ni mutum mai zunubi na saɓawa, ke kuma fa Ubangijin da ya halicce ki kika saɓawa, kin ga tsakanina da ke sai ki dubi mai laifi. Ta yi da maganar tare da wucewa ɗaki cikin ƙaraji da ɗaga sautin murya. Mama ta riƙa ɗora mata ashar tare da faɗin, to don ubanki na yi ɗinki. Kin koyi rashin kunya kamar 'yar Hausawa, ko da yake ba laifinki ba ne, laifina ne da na barki kike soyayya da ɗan Hausawa. Lekowa Maryam ta yi kana ta ce, wallahi ban ga wanda ya isa hana ni auren wanda nake so ba tunda yana da addini da sana'a. Ehe, maganar Hausawa ba su da kunya kuma ai na ga ƙarewarta, Bahaushe kike aure, sannan duk duniya babu wanda ya kai Bahaushen mutum karamci da sanin ya kamata. Ai kuwa sake fusata Mamawo ta yi ta riƙa ɗura mata ashar. Oho, Maryam ba ta ma san tana yi ba don earpiece ta saka a kunne ta ƙure volume. Baba da ke kwance a ɗaki ya sake gyara kwanciyarsa ba tare da ya sanya musu baki ba. Ya lura tun bayan mutuwar Nina Maryam ta sauya, duk wani biyayya da take musu ta daina. Idan magana suka yi mata kai tsaye za ta ba su amsa. Gwara shi ma tana ɗaga masa ƙafa. Saɓanin mahaifiyarta da bata isa ta sa ta ba bare kuma ta hana ta. A can Egypt kuwa sun yi operations ɗinsu lafiya sun gama lafiya. Tsaye take a kicin jikinta sanye da kaya. Riga peach kala mai hannu ɗaya, daga ƙasa rigar a ɗaure take daga ƙugunta zuwa cibiyarta duka buɗe suke. Tattoo ne da ke saman tsakiyar tsakanin ƙugunta da bayanta ya fito. Kana wanda yake wuyanta daga gefen dama ya bayyana, kanta buɗe ta tufke gashinta da farin ribbon yayin da kafar ta sanye cikin wani peach takalmi mai gashi a sama. A nitse ta haɗa kofi kana ta soya chips da ƙwai a ƙaramin faranti ta shirya, kana ta sanya kofi guda biyu a kai ta ɗauka ta fito. Zaune yake a balcony jikinsa sanye da riga armless fari da kuma baƙin wando three-quarter, yalwataccen sumarsa ya zubo zuwa fuska ya rufe masa. Yayin da ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yana latsa system ɗinsa. Jin sanyayyen ƙamshinta ya sa ya ɗaga idanunsa tare da sauke su a kanta. Tsira mata idanu ya yana mai kallon kyakkyawar surarta. Baki ɗaya kamanninta ya koma masa na Kajol sai kasancewarta chocolate kala da kuma kalar ƙwayan idanunta. Jin iska mai sanyi a idanunsa ya sa ya saurin ƙyafta idanunsa tare da sakin ajiyar zuciya mai cike da shauƙi. Lallausan murmushi ta sakar masa kana cikin wata sassanyen murya mai cike da shauƙi da tarin bege ta ce, "My lion boss." Cikin sauri ya dafe ƙirjinsa tare da narkar da narkakkun idanunsa a cikin nata. Cikin muryarsa mai ɗauke da in'ina ya furta, "Kar ki kashe ni baby." Gira ɗaya ta daga masa tare da kashe masa idanu kana ta miƙe, laptop da ke kan cinyarsa ta janye kana ta maye gurbin laptop ɗin. Kansa ta tallafo tare da kai bakinta saitin kunnen shi ta wura masa iska mai sanyi. Cikin sauri ya damƙe hannunta cikin nasa, cikin sarƙewar murya ya ce, "Ki daina haka, kar ki kashe ni." Haka suka ci gaba da nishaɗin su cike da soyayya. A kasalance ta tashi, shi kam ya miƙa hannu da niyyar janyo ta, ta yi saurin ja baya tana hararsa mai nuni da zallar ƙauna. Murya can ƙasa ya furta, "Please ki dawo gare ni." Baki ta tura cike da shagwaɓa ta maƙe kafaɗa kana ta ce, "Ga breakfast ɗinka." Bata jira cewarsa ba ta zuba masa kofi da chips ta miƙa mashi, ƙin karɓa sai idanu da ya tsira mata. Murmushi ta tare da ajiye masa kana ta matso kusa da shi ta zauna ta kai kofin bakinsa. Ba musu ya buɗe bakin shi ta zuba mishi, haka ta riƙa bashi yana karɓa sai da ya shanye tas kafin shi ma ya ɗauka ya fara bata.
Tana sha, baki ɗaya idanunsa na kanta har ta gama sha. Kwashe kayan ta yi ta mayar kicin, kana ta wanke su, sannan ta fito. Har zuwa lokacin yana zaune inda ta bar shi, kujerar da ke gefensa ta ja ta zauna. Cikin magana cikin serious ta ce, "Ya kamata mu fara shirye-shirye akan aikin da za mu yi a United Bank of America, tunda mun yi nasarar karɓawa Mr. Patrick abin da yake buƙata har mun bashi." Numfashi ya fesar tare da kawar da kai gefe, ya tsirawa lambun da ke gabansa idanu wanda ke ɗauke da wasu irin kayan itatuwa da kuma sanyayyen iska da ke kaɗawa. Sai da ya ɗauki tsawon minti 3 kafin ya ce, "Eh, amma ya kamata mu fara gabatar da aikin da za mu yi a Sudan da Canada, in ya so na United ɗin za mu daga baya." Sauran kallonsa ta yi tare da cewa, "Sudan kuma?" Kai ya jinjina mata kana ya ce, "Eh." Kai ta jinjina tare da dafe kanta da ya mata nauyi lokaci ɗaya. Kafaɗar ta ya dafa cikin ina ya tsira mata idanu da cewa, "Me yake damunki?" Kai ta girgiza tare da lumshe idanunta, kana ta motsa labbanta da faɗin, "Ba komai." Yana nazartar yanayinta ya ce, "Kin tabbata?" Kai ta jinjina kana tana ƙoƙarin miƙewa ta furta, "Eh, na tabbata." Yanayinta da ya kalla ya sa ya yi saurin tashi ya ɗauke ta a kafaɗar shi. Kai tsaye bedroom ya kai ta tare da kwantar da ita kan gado, kana ya buɗe firij ya ɗauko mata ruwa da magani ya miƙa mata. Kallon maganin ta yi tare da cewa, "Wannan kuma na me?" Ya ce, "Kawai maganin ciwon jiki ne." Ya yi da maganar yana sanya mata maganin a bakinta, ba musu ta shanye, a hankali ta fara lumshe idanunta, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Ajiyar zuciya ya sauke tare da juyawa ya koma balcony tare da ci gaba da operating system ɗin shi a kan zuwan su Sudan. Sosai ya zurfafa cikin tunani bayan ganin abubuwa masu sarƙaƙiya da tarin ƙalubale a cikin Sudan, musamman a kan gidan sarautar da za su shiga. Tabbas sai sun yi gagarumin shiri ko nasara ko kuwa akasinta, domin wani irin tsaro ne na fitar hankali a cikin gidan. A can Najeriya kuwa, cikin baccinsa ya riƙa jiyo vibrating ɗin wayarsa kamar daga sama. Miƙa ya tare da dafe kanshi, sannan a hankali ya fara buɗe idanunsa da ya ji sun yi mishi mugun nauyi, wanda yake da tabbacin bacci ne bai ishe shi ba. Numfashi ya fesar tare da janyo wayar tare da duba lokaci. Manyan idanunsa da suka sauya launi zuwa ja ya bari ganin ƙarfe 3:20 na rana. Ya yi mamakin baccin da ya yi daga dawowar sallar azahar ya kwanta. Wani kiran ne ya sake shigowa, ganin sunan Abi na yawo a sikirin ɗin wayar ya sa ya yi reject, kana ya sake kira. Cikin muryarsa da ke cike da bacci ya ce ya yi sallama. Daga ɗaya ɓangaren Sarki Aliyu Ahmad Zaman ya amsa. "Abdullahi, duk abin da kake yanzu ka bari ka zo falo na, ina neman ka." Wani irin fargaba da tsinkewar zuciya ne ya ziyarci zuciyarsa, rabon da mahaifinsa ya yi masa irin wannan kiran tun wani lokaci da Gimbiya Fa'iza ta shirya masa makirci ya yi masa irin wannan kiran tare da yi masa faɗa a duk lokacin da ya kira shi da sunan shi cikakke, tabbas da wani abu. "Kana ji na kuwa?" Muryarsa ya katse masa tunani, kai ya gyaɗa tamkar yana gaban shi, kana cikin sanyi da alamun bacci ya ce, "Eh Abi, insha Allah, ga nan zuwa." "Ok, kada ka ɓata min lokaci domin kai kaɗai muke jira." Ciro wayar ya yi daga kunnensa jin ya katse, numfashi ya fesar tare da tallafe kuncinsa yana mai jin yadda zuciyarsa ke ci gaba da bugawa fiye da kaso 80 cikin 100. Cikin mutuwar jiki ya miƙe ya shiga toilet, ruwa ya sakarwa kansa, ya ɗau mintuna yana yi kafin ya ɗaura alwala, kana ya fita jikin Saif ya nufa, ya shafa mai tare da fesa body spray, kana ya taje yalwataccen sumar kanshi da ya kwanta lif irin na ainihin Shuwa Arab. Zip ya buɗe tare da ɗaukan Dubai gizina fari da ke fitar da sirtaccen ƙamshi, kasancewar baki ɗaya ƙamshinsa ya kama jikin kayansa da fatarsa.
A natse ya sanya tare da feshe jikinsa da turarurrukansa masu daɗin ƙamshi. Kana ya ɗauki agogon diamond ɗinsa ya ɗaura a tsintsiyar hannunsa. Wayarsa da ke kan bedside drawer ya ɗauka da ke motarsa ya fice. Daidai lokacin ya ji an kira sallar la'asar, kai tsaye masallaci ya nufa tare da shiga jam'i. Ko da ya idar da sallah, sai da ya addu'o'i masu tarin yawa kafin ya miƙe ya nufi sashen mahaifinsa. Zuciyarsa na mai ci gaba da bugawa yana ba da wani irin sauti. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalamu.